Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun take lokaci. Har ila dai kuna ta na sashen Kaftan TV a ci wannan shine shirin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye a lokaci. Kun ga muka kawo muku shirin jaridun wannan rana da abokiyar aiki Rashid Muhammad Aminu. Yanzu kuma lokaci ne muka shigo wato da bakon namu, wanda kuma daidai lokaci muna tare da bako ne wanda ka samu ganin shi lokaci bayan lokaci, dan gwagwarmaya, dan siyasa, sannan kuma dan kasuwa, sannan wanda ya tattake tun daga Kano ya zo nan babban birnin tarayya Abuja, wato kuma muna tare da shi a nan Kaftan TV. Wannan ba kowa ne illa sai Comrade Honorable Ibrahim Ado Kutama, ɗan Kanan Dabo, wanda muna tare da shi a daidai lokaci. Comrade, muna muka barka da zuwa.
Alailu Koro, barka dai.
Fatan an yi so lafiya.
A lafiya lau.
Comrade, muna nan duka kaji sharhin jaridun da muka kawo a wannan rana, kusan sun mai da hankali akan abin da ya shafi saƙon shugaban kasa a game da bukukuwan Kirsimeti da kuma harin da aka kai ana gobe Kirsimeti ga wasu masallata a jihar, wato a birnin Maiduguri. Sai kuma kwatsam gashi jiya cikin dare a Amerika ta fara kaddamar da kai har-harenta daga 'yan ƙungiyar ta'adda na ISIS, wato a wani yanki na jihar Sokoto a karamar hukumar Tambuwal, da kuma abin da ya shafi maganar dokar haraji. Amma bara mu fara da kai harin da aka kai ga masallata a Maiduguri. Yaya kaji da wannan hari da ɗan kunan bakin wake ya kai ga wato masallata a jihar, wato a Borno?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alai Yusuf Lukoro, zan yi amfani da wannan dama domin ta 'yan uwanmu Kiristoci na wannan ƙasa tamu da ma na duniya baki ɗaya murnar wato bikin Kirsimeti da suke yi. Muna kira ga shugabannin Kiristoci da su mai da hankali wajen jan hankalin mabiyansu domin samarwa da ƙasar nan zaman lafiya. Duk da cewa yanzu muna cikin wani yanayi na rashin tsaro a ƙasa, to muna so su yi amfani da wannan dama domin jan hankalin mabiyansu a su ba da haɗin kai wajen kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Alai Yusuf Lukoro, abin da ya faru ana gobe Kirsimeti a garin Maiduguri abu ne mara daɗi, abu ne wanda yake za mu iya sa shi a ma'aunin cewa ana gab da za a yi bukukuwan Kirsimeti irin wannan abu ya faru. Kaga abu ne wanda ya kamata a ce hankalin al'umma ya tashi, saboda abu ne wanda yake Maiduguri akwai Kiristoci da yawa a Maiduguri. Kusan wannan abu ya faru, kaga za su ji tsoro ko shakku fita domin gabatar da ibadunsu. Wannan abu ba mu ji daɗin shi ba, kuma muna kira ga shugabannin da su mai da hankali wajen an samu tsaro, musamman akan gabar da ake bukukuwan ƙarshen shekara. Saboda haka muna kira da shugabanni da su mai da hankali wajen ganin an kawo tsaro a wannan ƙasa tamu Najeriya, domin rashin zaman lafiya a ƙasar nan shine yasa duk irin wannan hal. Inda ma a ce akwai tsaro a ƙasar nan, ba har ba za a ce America ta rinka sa mai da hankali akan cewa wai ita za ta zo ta kawo, za ta rinka tsoma baki a harkokin tsaro. Shi yasa muke kira da shugabanni, musamman su jami'an tsaro, ga 'yan sanda, ga police, ga sauran dai sojoji, DSS, su rinka samo kan abu ya faru. Yanzu wani abu na Maiduguri ya faru, tashin bam ɗin nan, ai kamata a ce an kama ɗan ta'adda zai sa bam a masallaci.
Ba wai kana ganin cewar akwai sakaci musamman na jami'an tsaron farin, wato DSS, wanda ko kuma jami'an tsaro dai wanda aikin su ya shafi abu na ɓoye, wanda har wato shi wannan ɗan ta'adda ya yi nasarar kutsa wannan masallaci?
Ba sakaki ba ne gaskiya. Jami'an Najeriya suna ƙoƙari iya bakin ƙoƙari, sai dai abu alhamdulillah ma ai za an dan samu zaman lafiya. Abu ne wanda yake ma an kwana biyu bai faru ba. Abin da ya sa kai abin ya ɗauki hankalin al'umma a yanzu, saboda abu ne wanda yake ana gab da fara bukukuwan Kirsimet, kuma dama akwai ƙalubale da ke fuskantar zaman lafiyar Najeriya, musamman yadda ake ganin shugabannin ƙasashen duniya, ko a ce shugaban ƙasar Amerika, irin yadda ake kai kamar wasu daga cikin suna kai complain cewa ana kashe Kiristoci dama a Najeriya. So kaga wannan abin da aka ya faru a Maiduguri abu ne wanda yake inda ba dan akwai kaman kyakkyawan fuskanta da su mu Kiristoci da Musulmi da ake dan ke dai samu ba.
Akwai zaman lafiya.
Akwai zaman lafiya gaskiya, alhamdulillah dai, tunda yaushe gaban da ka ji wani abu ya faru tsakanin Kiristan da Musulmi, wannan abu ne mai kyau. Da ba da akwai wannan alaƙar ba, da sai a danganta shi da cewa ma an yi wannan abun ne domin a tsorata su, a hana su yin bukukuwan Kirsimeti.
To idan muka koma harin da wato ya faru jiya a Sokoto, an kai wannan hari ne a daidai misalin ƙarfe 12:30 da wasu 'yan dakikoki na cikin daren jiya kenan, a wani yanki da ke karamar hukumar Tambuwal na jihar Sokoto. Akwai wani ƙauye da abun ya faru gab da ƙauyen da aka yi wannan abu, sun razana, sun firgita, har ya kai ga sun yi ƙaura Daga wato gidajensu domin neman mafaka. Don Malam Bahaushe ya ce duk wanda ya auka rijiya ko takobi aka bashi wato kamawa wato zai kwatsam.
Zai iya
Kuma sai aka ga a shafin shi na wato na social media, shi shugaban ƙasar Amurka yake ba da sanar cewa to lallai Allah ya ba su nasarar fara ƙaddamar da harare ga 'yan ta'addan ISIS, wato 'yan ta'addan ISIS da ke Najeriya, wanda kuma sun kai har wato alamu dai na cewar wannan wato wannan hari da aka kai ya fito ne daga umarnin hukumomin a wato ƙasar Amurka. Kana kallon shigowar Amurka Najeriya domin yaƙi da 'yan ta'addan nan zai taimakawa wato ƙasar nan, koko kiraye-kirayen da wasu shugabanni suke akan cewar idan Amerika ta zo ta shigo ƙasa, wato ko da za ta taimaka muku akan wani abu, to tana da wani manufa wanda kuma a ƙarke ko kuma nan gaba al'amura za su zo su dagule a ƙasa? Ban san inda ka kalli wannan hari ba.
Gaskiya Alhaji Yusuf Lukoro, wannan al'amari da ya faru a Sokoto gaskiya abu ne mara daɗi. Mu dai gaskiya matsayinmu na 'yan Najeriya kuma 'yan yankin Arewa, wannan shigowar da Amerika ta yi yankin mu, gaskiya mu ba ma goyon bayan shi, kuma ba ma fata shugabanni za su bari wannan abu ya ci gaba da faruwa.
To ba ganin shugabannin arewan sun gaza?
Eh to ai shi sa kullum mu muke kira da shugabanninmu na Arewa, idan fa abun nan ya zo ya faru, duka ne mu sha wahala fa. Suna ganin abubuwan nan yana faruwa akan talakawa ko kuma marasa ƙarfi, a hankali a hankali shigowa American nan zai iya shafar su. Domin ko mun ƙasashe, misalin ƙasashe da yawa a duniya wanda da America ta shiga an zo an samu rashin zaman lafiya mara ɗorewa a yankunan. Sai da haka muna kira da shugabanninmu su mai da hankali ganin an dakatar da wani abubuwan da suke faruwa arewa. Gaskiya tabbas akwai rashin zaman lafiya a arewa, akwai ta'addancin kidnapping, sace-sace, kashe mutane ana yi, amma gaskiya inda za a ɗauki mataki, alhamdulillahi ƙarshen wannan mulki na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda yake ta ƙoƙarin ganin an samu zaman lafiya a ƙasar nan, musamman lokacin da ya ba da dokan cewa jami'an tsaron 'yan sanda su koma bakin aiki, kaga wannan abu ne mai kyau. Muna kira da su shugaban su jami'an gwamnati su bi wannan doka, su ƙyale ƙoƙarin 'yan sandan mu da suke bin su a baya, su tafi su je su yi maganin ta'addanci da yake faruwa a ƙasar nan. Sannan kuma magana ƙara ɗaukar ma'aikatan sojoji da DSS, muna goyon bayan shugaban ƙasa a ƙara yawaita jami'an tsaro a ƙasar nan, domin ganin mu da kanmu mun nema wa kanmu zaman lafiya a ƙasar nan, ba wai sai America ko wata ƙasa ta zo ta kawo mana ba.
Ƙasa da wasu 'yan dakikoki, mintoci kuma sai aka sanarwa daga ofishin wato ministan harkokin waje, ya fitar da wata sanarwa wanda ke nuna alamun cewar gwamnatin tarayya ta sanar da Najeriya cewar lalle tana sane da wannan hari da Amerika dama za ta kawo, saboda haka 'yan Najeriya ana kira gare su da su ba da haɗin kai, kuma wannan hari da aka kawo 'yan ta'adda kawai ke nufi, ba ga 'yan Najeriya ba. To ba ganin dama wannan abu already dama shirye ne, illa kawai sai dai 'yan Najeriya ba su san wato da abun ba, kawai sai aka wayi gari da shi?
To Alhaji Yusuf Lukoro, mu a matsayin mu na 'yan ƙasa ma ba san da aka yi wannan yarjejeniyar cewa Amerika ta zafa kawo hari ba. Mu dai mun san lokacin an ce ana zama da kan magana abun. To mu ba mu san cewa an kai ƙarshe ba.
Lokacin da mai bayawa shugaban ƙasa shawara ɓangaren kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ja toga.
Yawwa, mu dai mun ga lokacin da shi NSA Nuhu Ribadu ya tafi Amerika ya dawo. Da ya dawo kuma bai wa ƙasa bayanin cewa me ya faru ba.
Tunda harka ne na tsaro, kaga bai da bukatan a zuwa ce ranar kaza ga watan kaza za a yi kaza, kaga ai dole wannan abu ne na sirri.
So Alhaji Yusuf Lukoro, su jami'an tsaro na ƙasa ma ba san inda 'yan ta'adda suke ba, sai Amerika ta san inda 'yan ta'adda suke. Gaskiya muna kira da shugabanni, musamman shi Nuhu Ribadu da NSA, da a tsaya a mai da hankali domin nema wa ƙasar nan zaman lafiya. Mu da kanmu muna da jigogaggun jami'an tsaro, 'yan sandan ƙasar nan zai expert ƙwararru ne, sojin ƙasar nan ƙwararru ne, DSS suna nan suna kan aikin su. A mai da hankali, a ba su kayan aiki, a ba su albashi mai kyau, a rinka biyan su allowances domin su je su tunkari wa'annan mutanen. Mu ba ma goyon bayan a ce America ta ɗauki mataki akan wannan al'amari. Tabbas arewa akwai ta'addanci, amma muna kira da gwamnatin Najeriya ta mai da hankali. To in dai har ɗan ta'adda da ƙarfin gwamnati, to gaskiya ko wannan gwamnatin, to tsakani ga Allah ba gwamnati bace.
Na'am, har ila yau dai akwai wani labarin da ke magana kan cewar har yanzu dokar haraji ta Tinubu tana fuskantar turjiya ga wasu shugabanni ko kuma al'ummomi na Najeriya, musamman ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ya wato shugaban ƙungiyar ya fito ya nuna cewa 'yan Najeriya su fatali da wannan mataki na dokar haraji wanda za ta fara aiki 1 ga watan sabon shekara a wato na Janairu. Duba da matsin tattalin arziki Najeriya take fuskanta, baka kallon wannan hanya da shugaban Bola Ahmed Tinubu na wato Fincikan haraji ga kowane ɗan ƙasa, ba ganin wata hanya ce wanda yake za a ƙara samun hauhawan tattalin arziki wanda za a yi ma 'yan ƙasa aikin da ya kamata?
Alhamdulillahi, mu dai gaskiya a kullum mu mun san cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙwararre ne, kuma ɗan siyasa ne grassroots, ɗan siyasa ne tun daga ƙasa, ƙwararren ɗan siyasa ne, kuma yana tare da gogaggun 'yan siyasa. Wannan haraji da shi Tinubu ya kawo, muna kira da su shugabanni su tsaya su duba su gani idan har wannan haraji akwai hanyoyi da zai iya taimakon al'ummar ƙasar nan. In har in an anshi harajin za a yi mana ayyukan da suka ce za a yi, to ba laifi ba ne. Babu wata ƙasa a duniya ta ci gaba wacce ba da haraji suka ci gaba ba. Saboda haka in ka tafi irin su America, su Ingila, su China, suna dogaro ne da haraji, da haraji suke sama suna.
To amma 'yan Najeriya kullum suna tambaya, tun bayan zuwan gwamnatin Tinubu da ya cire tallafin mai, 'yan Najeriya wato suka shiga kwazazzabo na fatara da talauci da tashin hankali da tagumi.
Ai alal
Baka kallon wannan tsawon shekaru da aka kwashe, har yanzu 'yan Najeriya suna ana ce musu ga sanan, har yanzu ba su
Alai Yusuf Lukoro, gaskiya in dai har za a yi wa Tinubu adalci a zuwansa, tabbas an janye tallafin mai, wanda a baya 'yan ƙasar nan ne ma suka dinga ma kuka cewa ana biyan tallafin mai, wasu masu kuɗi suke mora. Da aka zo aka cire tallafin man kuma suka zo suna kuka, suna complain. Wanda idan ka duba a yanzu, tsakani ga Allah, a mulkin Tinubu, musamman mu yanzu muke a nan babban birnin tarayya Abuja, duk wanda zai ce baya ganin wannan tallafin man a ƙasa, ka san ba daidai ba ne. Ina gaya ma yanzu express ne ga nan tun daga nan Abuja har Kano, ana nan kaɗan ya rage a gama, ana kan aiki. In ka tafi tun daga Zaria ya ninka ya tafi Sokoto, express ana nan ana yi. Saboda haka wanda zai kawo ma cewa wai ba a yin aiki, to ina ganin shine bai aiki ba. Duk mutumin da ya ce ana fama da talauci da fatara da yunwa a ƙasar nan, sai in dai ya duba baya zai san cewa gaskiya yanzu an samu sauƙi a ƙasar nan, musamman ta ɓangaren abinci. Alhamdulillahi, duk wanda yanzu gashi ana bukukuwan Kirsimet, saboda har mai ya wadaita, baka taɓa jin wani zai tafiya nan da Ondo ko Lagos ko Ibadan ko wani guri ya ce ma tsadan mota ko ba mota. To alhamdulillah, mu dai muna ƙara gode wannan mulki na Tinubu, domin kuwa gaskiya akwai basira da hikima da ilimi a ciki. Muna kira da 'yan ƙasa, wannan haraji idan har zai zama alkhairi ga ƙasar nan, in har in an cire harajin nan za a yi wa mutane ayyukan da za su gani a ƙasa, hanyoyi, harkar wutar nefan nan ta samu, to muna kira da shugaban su duba su.
Amma ba kallon har yanzu Najeriya tambaya suke, an san tallafin mai ɗin nan kuɗi ne ake zubawa a wani ɓangare da yake tafiya, wanda 'yan ƙasa a baya suke koka cewar ba sa gani a ƙasa, amma bayan cirewa sai suka fahimci cewar ai su ma suna amfana. To 'yan Najeriya suna tambayan shin wannan kuɗi da aka cire ina yake, amma yanzu kuma ana magana ƙara musu haraji.
Gashi nan ana yau tituna a ƙasa, ana muku ayyuka, ana bi ku hanyoyi.
A to ko wani labari da ke magana kan cewar ƙungiyar, wato hukumar zaɓe ta ƙasa, wato ainihin ƙasa tunan ta kira a ɓangarori biyu da suke da faɗa da juna na jagoranci game da shugabancin jam'iyyar PDP, wanda a kwanaki an kalli ita karanta karan kanta, wato kwamitin gudanar jam'iyyar PDP ya jagoranci a wato zaɓen shugabannin jam'iyya wanda aka yi a kwanakai bayan kuma da aka zaɓi sabbin shugabanni, aka zo aka rantsar da su. An kalli irin kikikaka da aka yi da wani ɓangare wajen wato wannan ya ce shine, wannan ya ce ba shi ba ne, wanda dai a karke aka kalli ɓangaren sabon shugaban jam'iyyar PDP, wato Barista Tanimu Turaki, a wato SAN, wanda shine ya zama sabon shugaban jam'iyyar PDP. Kuma kwatsam sai aka kalli ɓangaren da ke wato kikikaka, wato ɓangaren ministan birnin tarayya Abuja Wike, shi ma nashi sabon shugaban, wato sabon shugaban jam'iyyar PDP da kuma sabuwar kwamiti, wato sabuwar kwamitin gudanarwa na jam'iyyar. Kwatsam kuma satin hukumar zaɓe ta kira su, aka zo aka tattauna da zai sasanta, sai gashi kuma wata kotu ta dakatar da ɓangaren shi wato sabon shugaban jam'iyyar PDP Tanimu Turaki, wanda kuma ƙarshe suka ba da sanar cewa to sun amince da jiya zauna wato a sasanci. Shin kana kallon wannan dalilin shi sa wasu daga cikin shugabannin da ke jam'iyyar wato suka fice daga jam'iyyar, ko zargin da ake cewar Tinubu na so ya mai da tsarin da mulkin demokuraɗiyya jam'iyya ɗaya guda ɗaya? Anya kana ganin wannan zargi da 'yan Najeriya suke faɗa kwanya ba?
Ai idan ka duba ita jam'iyyar PDP kanta, lokacin da PDP take a baya ba mulki, shi wannan Wike ɗin nan shi ya riƙe PDP tun da kan biya mata ofis zuwa sponsor na jam'iyyar gaba ɗaya ma.
Wato hidima.
Shi riƙe ta, shi dinga yau jam'iyyar hidima. Amma yanda yake sun ga mulki ya taho ko zaɓe ya taho, shine suke ta ganin ya za a yi su raba Wike da wannan jam'iyya ta PDP. Kuma sannan masu tunanin cewa wai Tinubu zai bai da Najeriya single party, shi sa nake gaya ma Tinubu ɗan siyasa ne na gaske, tsohon gwamna ne, tsohon sanata, kuma yanzu zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya ne. Ƙwarewa da gogewa irin na siyasa irin na Tinubu yasa kake ganin Duk mutumin da ga yana PDP ya koma APC, ba wai an takura masa ba ne. Masu zargin cewa wai ana amfani da ƙananan local government, ana amfani da kaza domin a mai da ƙasar nan single party, jam'iyya ɗaya, wannan ba gaskiya ba ne. Gogewa ne da ƙwarewa irin na Tinubu da kuma irin ƙoƙari da mahanga da ake hango cewa Tinubun nan fa kamar yana so ya ɗora ƙasar nan a layi mai kyau. Shi za ganin ma gwamnonin PDP suna koma APC. Ni a tunani ma PDP ma ba ta ba, ashe har yanzu ma akwai PDP. Kuma sannan har yanzu ba ma su fara fuskantar ma ya za a yi su faɗa da APC ba. A'a, isu isu ma suke faɗa. To yaushe ma za su gama shirya kansu kamar zo su tunkari kakan zaɓe da za a yi, har su ce za su tunkari APC a wannan ƙadamin zaɓe da ya zo? Muna kira da su PDP da su gane cewa wannan lokacin su ya wuce. Jam'iyyar su yanzu ma su fama da rigimar da yake a cikinta, irin su Sule Lamido, mutanen da su suka riƙe jam'iyyar nan tun da aka taso, amma yanzu gashi Sule Lamido ya fito da kanshi yana zargin cewa in dai haka za a tafi a PDP, zai iya barin PDP. Muna kira da su shugabannin PDP waɗanda ba a yi musu adalci ba, suna ganin ƙofa a buɗe take, APC tana nan. Mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu a shirye yake da karɓi duk wani ɗan jam'iyya, ba ma ɗan PDP ba ko ɗan Labour Party ko ɗan NNPP, duk wanda ya ga cewa mulkin nan ya yi mishi, ƙofa a buɗe ke dawo APC.
To kamar kafin ka ci gaba, in za mu ɗanci hutun dukkan lokaci. To masu kallon, har ila yau kuna ta na sashen Hausan Kaftan TV a cikin wannan shine sharhin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye a daidai a wannan lokaci. Kun ga muka muku sharhin jaridun wannan ran Juma'a. Daga bisani muka je hutun lokaci, muka kuma shigo da bakonmu wanda muna tare da wato Kwamar Ibrahim Ado Kutama, dan gwagwarmaya, dan siyasa, sannan kuma a dan kasuwa, sannan kuma dan kishin kasa. Masu kallon, yanzu za mu je hutun lokaci. Idan muka dan za mu da layi domin ku shigo ku rabka mai tambaya, karin haske ko kuma tsokaci a game da wasu jaridun da muka kawo muku a wannan rana. Ku dakace mu na da nan ba da jimawa ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan Na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna ta nasar Kaftan TV a cikin wannan shine shirin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye. Yanzu kuma ga yanan buɗe layi, za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga baki ko kuma sharhi daga cikin jaridu, wato labaran da muka kawo muku na wannan jaridu na wannan rana. Comrade, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka da
To yanzu haka ga wani mai kira na farko, bara mu ji waye akan layi. To bisa ga dukkanin alamu wato mun rasa wannan kiran dai. Za ku iya shigowa domin wato za ku iya kiran mu ga wato ga lambobin ga wani talabijin domin ku shigo tofa albarkacin bakin. Ga wani mai kira ya shigo, bara mu ji waye akan layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam Yusuf Lakora, barkanmu da asuba.
Na'am, barka da wannan lokaci.
Da kai da babban bako, barka da asuba. Mai magana Mu'azzu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am, to muna tare da kai, je ka kai tsaye.
To bako ya yi jawabi, Allah ya saka mai da alheri, daidai fahimtar shi da daidai inda ya sani. Wato mu fa abin da muke so al'umma su sani, mu fa ba bakin haure ba ne. Mu a ƙasar nan aka haifi iyayenmu, a ƙasar nan mu ma muke. Saboda duk wata tatsuniya da za a zo a mana fa a nan ƙasar muke. Yau gwamnatin Bola Ahmad Tinubu, ta ina ne wai talaka iri na irin ka zai bugi ƙirji wai har a ce wai wani wajen cire tallafin mai ko wani abu an samu ci gaba? Tsakani da Allah, wannan in mu za mu yi ne mu dinga sa menene damuwar ƙasar kuma menene ƙasar take a zahiri. Saboda zuwan Bola Cuci talakawa, take jefa su a cikin hukuma. Kuma fa in ka lura da ita jam'iyyar APC nan da muke cikin ta, ba wai na ce musu ba su Yahudawa ne, amma ɗabi'ar jam'iyyar su ta Yahudawa ce. Saboda menene? Duk mutumin da yake tare da su, to fa mutumin kirki ne, idan kuma baya cikin su mutumin banza ne. Haka in mutumin banza ne, idan ya dawo cikin su mutumin kirki ne. Saboda haka mu duk wata tatsuniya ta ku zo mu ji ta da za a mana a wannan gwamnati, ba mu amince da su ba, ba mu yarda da su ba. Gwamnati ce da talaka bai san ma ana yi ba. Mu dai fatan mu talakawa mu yi cikan dango domin karɓar katin zaɓe, mu zo mu kawar da wannan gwamnati. Amma wannan gwamnati kan salamun kaulin min rabbi rahim, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya dan mutanen Falatu da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci, da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waye akan layi. Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Makoci na, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
To barka da wannan lokaci, da fatan yanzu kuna kallon mu tangararan.
Barka da zuwa wannan gida, Allah kuma da shi gida lafiya.
Na'am, yana amsa, da fatan yanzu kuna kallon mu tangararan.
A tangaran muna kallon ku a dai wannan firi ɗin nan, ban sani ko kun koma a satan, to ban sani ba.
Na'am, to muna tare da kai.
To masha Allah, da farko dai zan je dai akan kai tsaye akan wannan farmaki da ƙasar Amerika ta fara jihowa a Najeriya.
A jihar Sokoto.
Wannan a jihar Sokoto, wannan abun masifa ne kuma bala'i ne wannan abun. Duba ga cewar wannan faɗan da ake, wannan yaƙin da ake yi na cikin gida bai gagari gwamnatin tarayya ta magance wannan matsalar ba, amma ta bar waɗansu baƙi daga ƙasashen haure sun shigo suna so su zo su ci karensu ba baka a nan Najeriya.
To amma ba ganin gwamnatin ta ce da saninta Amerika ta kawo wannan hari.
Eh, to ai ko da da sanin gwamnatin tarayya, wannan faɗan bai fi karfinta ba. Ina mai tabbatar maka Lukoro, wannan abin da ake fama da shi, 'yan sandan cikin gida Najeriya kaɗai in aka inganta musu kayan aiki da albashinsu da 'yan civil defense, na rantsi maka da Allah sun kawo ƙarshen fitinar da ake fama da ita. Kai ba ma 'yan sanda ba, 'yan sa kai kaɗai yanzu gwamnatin tarayya ce a nan ta ce duk wani ɗan sa kai ya je an ba duk abin da ke cikin dajin nan gabaki ɗaya an ba musu shi. Duk wani abin da suka kama a cikin dajikan jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Sokoto, ko me yake cikin dajin nan an ba musu shi, ya zama gani ba ɗinsu. Wallahi tallahi a awa 24 'yan sa kai sai sun kaka ɓoye na mutanen gabaki ɗayan, sai sun gama da su. Saboda haka wannan suka kire na gwamnatin tarayya, kuma mu ake so 'yan arewacin Najeriya a halakar. Saboda haka mu ba za mu yarda da wannan abun ba, ba mu buƙatar gwamnatin Amerika ta sako baki ta cikin wannan abun. Matsala ce wadda gwamnatin Najeriya za ta iya magance wannan abun, amma sakakinta da rashin ko in kula ɗinta shi sanya har gwamnatin Amerika ta ga zaluncin da ake fama da shi ya yi wa ta shigo ciki baki. To shi faɗan Amerika ba shigowa ciki ba ne, ƙarshen abin ne biyar daɗi. Saboda haka ina tabbatar maka ƙarshen shigowar Amerika sai kowa ya ɗanɗana ko da shi a arewacin Najeriya, domin sai an kai hare-hare inda baka tunani, sai an je an kai hare-hare masallatai da coci-coci da gidanka, kana zuwa cikin gidanka sai ka ga ba mai sa tashi a cikin ka na Amerika. Saboda haka mu ba ma ƙaunar wannan Amerika ta kawo tallafinta a cikin nan gwamnatin tarayya duk yadda za a yi da 'yan majalisun masu kishin arewacin Najeriya su dakatar da wannan abubuwan na Amerika, kar a ƙara ba ta damar ta shigo ta tallafa mana. Allah ka mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu. Koro ku tashi lafiya daga Abu Oga mai ƙarshen sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To Abu Oga, muna godiya da wannan gudunmuwa naka, da fatan wanda alhakin hakan ya rataya a kansu sun ji wannan koke naka kuma za a yi ƙoƙarin gyara. To ga kuma mai kira na gaba, bara mu ce wa ya kallayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da asuba, barka da waye gari.
Na'am, barka da wannan lokaci.
Ya kalau.
Na'am, muna tare da kai.
Suna na Tawan Abubakar Bodinga daga Sokoto.
Na'am, Malam Abubakar Bodinga daga Sokoto, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Na'am.
Duba ta.
Na'am, muna tare da kai.
To masha Allah, zan yi bayani akan harin da Amerika ta kawo jihar mu ta Sokoto.
Na'am, ya abin yake?
Abin da ke faruwa shi ne mu muna ganin harin da Amerika ta kawo kamar tana barin sa tana bugun teki ne.
Kamar ya?
Ma'ana wurin nan inda ta kai harin bam, karamar hukumar mulki ta Shagari Local Government, Jabo kenan, inda ainihin tsohon shugaban kasa Alhaji Shehu Shagari shike. Babu bandits nan wurin, babu Lakurawa, babu ISIS wurin. Inda ISIS sun ka yanke cibiya Sun ka yi daban bani, sun ka yanke wuri inda suka tayar da al'umurkansu na cutar da al'umma. Gehen Kebbi State.
Na'am.
Gehen Gudu, ɓangaren Tangaza, Sokoto State, gehen Illela, gehen Isa, gehen Sabon Birni, gehen Shinkahi, gehen Zamfara, gehen Maradun, shi Zamfara kenan. To na waɗanga bandits da ISIS ka cin karensu babu babbaka. Amma wanga bam da ta jeho bisa ga wasu kara, ta jeho shi cikin daji. Abin da muka ce ma kara, wani abu da aka ce ma kitila, in an ka ɗebe amfanin gona irin harawa da sauransu, a sa kara a gewaye a karɓe sai su ci.
Na'am. To wannan na Bodinga, wannan harsashe kake koko bincike kai ka tabbatar da haka cewar harin da suka kai bai sami 'yan ta'adda ba a wannan yanki na Sokoto?
Gaskiya bai samu 'yan ta'adda ba. Saboda abin da ya sa nace aka zauna 'yan ta'adda ba, cikin kara ne an ka kada bam ɗin cikin daji. Kuma bai cikin kara ne an ka jefa bam ɗin. So kaga in jefa bam ɗin ta yi, ita America ta yi monitoring. Ta gano inda 'yan ta'adda suke. To inda an ka kashe basaraken nan, sarkin Sabon Birni Isa, to akwai bandits can, kuma can Turji shike, kuma can ISIS suke. Nan ya kamata su jefa bam. In an ka koma gehen Borno kuma, kaga nan akwai ISIS tsakanin bodar Borno da Chadi. To nan ya kamata America su mai da ƙarfi wurin kisan waɗanda mutane marasa tsoron Allah, waɗanda ka buƙata su ga Najeriya ta birkice al'ummar Najeriya.
Na Bodinga, a bisa ga dukkanin, na ce bisa ga dukkanin rahotanni an ce wannan hari na Amerika an kai shi ne kusa da wani gari, a wato al'amarin ya faru wanda har ya kawo ga ya firgita mutane. Akwai rahoton rasa rayuka ko jin rauni?
To wannan ban samu ko guda daga ciki ne, ban ji bayanin an rasa rai ba, kuma ban ji bayanin an samu raunuka ba, amma wannan bam ɗin, kada ku mance a zaman ku na 'yan jarida, kun san kimanin nauyin bama-baman da aka aiki da su akan 'yan ta'adda. To wannan bam ɗin da ya sauka, babu shakka ban san quantity ne ba, amma ba ƙaramin bam na ya sauka ba, saboda ya girgiza sosai al'umma. Cikin daji ne, amma ya girgiza al'umma sosai na wannan ɓangaren Jabo. Tana nan kaɗan da ka wuce Kajiji, ka tasamma Dagawa, ka ƙara ba gaba, to sai Kajiji. To kafin ka Shagari Local Government nan na wanga abu ya afku.
To na Bodinga, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu da wannan lokaci.
Yau Allah shi muku jagora, ya taimaka, ya kama muku ayyukan ku, ya tsare ƙasar mu Najeriya, ya gwada mana baya ga waɗanga 'yan bala'i, 'yan ta'adda, su birkita mana ƙasa, ya zama da mu ya taimaki shugabannin mu. Na gode. Na Laura.
A huta lafiya na Bodinga, wanda ya yi mana ƙarin bayani da kuma ƙarin haske bisa harin ga da wato Amerika ta kai a wani yanki a wato na jihar Sokoto. Ka kashe wayan. To ga ko wani mai kira na gaba kafin mu koma ga bakon namu. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ko tare da babban bako, na muku barka da safiya.
Alhaji Da Hausa, kwana da yawa.
To lafiya lau wallahi.
Ya mutanen Kontagora?
Alhamdulillah, babban bako ya sharhi, Allah saka mashi da alkhairi.
To amin, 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 amin.
Amma babban bako, ni ina son ba shawara don na ga dan uwana ne matashi.
Na'am.
Ba don yana jam'iyyar APC ba, mamaki ni ma gobe ina a ciki.
Na'am.
Kuma kamar yadda ya faɗa, to da na so shi ya riƙa tsage gaskiya, saboda idan gwamnati tana mulki dole ne a samu kurakurai a wani wuri. Ya faɗi kuskure, ya faɗi alfanun, ya faɗi rashin shi, to ya zama adali kenan. Don saboda wanda yake ba a yi komai ba, bai yi adalci a rayuwar shi ba. To amma shi gane ce duka komai ya zama komai ya yi daidai, a ba haka ba ne, akwai inda kuskure yake. To shi zai sa mu tashi matasa, mu ne manyan gobe, ya zan tun daga farkon mu mun tashi da gaskiya kuma muna so mu kare da ita. Abin da ke zama kenan. Sai magana da ya kawo na magana Amerika da ta zo, cewa me Amerika za ta iya yi, jami'an tsaron Najeriya ba su san inda 'yan ta'adda suke ba balle Amerika. To kaga wurin bai yi adalci ba. Don idan zai yi adalci, shi ko da yadda yana Abuja, wallahi in an tambaye shi inda 'yan ta'adda suke, wallahi yana faɗi. To ko da ko bai faɗi ba, ni na san da shi yana bibiyar labari. Ya aka yi duk masu fitowa a kafafen yaɗa labarai suna cewa sun san inda 'yan ta'adda suke, to faɗi garuruwa.
Wannan bai zama abu na gaskiya da ya kamata jami'an tsaro su yi aiki da shi ba. A jami'an tsaron ba nan suke ba, abin da suke buƙata su dai a ba su kuɗi. Saboda in ka kula, kamar wadda aka yi nasu da aka ware kusan tiriliyan 5, ai ni ban ga alfanu ba, rage ba su ya kamata a yi. Saboda yau idan an ce ma jami'an tsaro inda yan bindiga suka hito mashin 500 ko mina ne, gwamna suke duba ya ba su wasu kuɗaɗe sannan za su karo da nan mutanen. Idan ba ba su ba, wallahi za su yi zama ka inda suke za su kare. To haka me amfanin waɗanda kuɗi da ake tara masu? Ka bai da amfani. To saboda haka ni abin da shawarar da ya kamata a yi, saboda ka san ita Najeriya ya abu ya faru ba san da ya faru kake faɗi a gyara ba. Tun da an riga an aiwatar da Amerika ta zo, shawarar da ke nan in za su yi shawara ba da jami'an tsaro kamata su shawara ba. Su riƙa sauka gari gari, ina ne yan bindiga ke hito muku, ina ne yan bindiga suke. Ita Amerika sun ta ne a wuri kaza ga wuri kaza. Akwai inda za ba su misali daga nan zuwa kilomita kaza babu kowa sai barawo. Nan kilomita zuwa kaza babu kowa sai barawo. In haka amma an jan jami'an tsaron Najeriya za a yi, a su suna iya banka su zuwa garin mutane su kawo wata hatsaniya a ce zuwa su bai amfani ba. Amma ni tun da namu sun kasa, a karin magana na yan gaskiya ne wanda aka ce in ka faɗa rijiya ko aka miƙa ma takobi za ka riƙa, ai haka Amerika ta zama. To mu ta zo dole mu riƙa ta, amma a gwada masu su yi
To da Hausa, kana goyon bayan Amerika kenan shigo harkokin tsaro na Najeriya?
Kai ba zuwa ta ba, shugabanninmu ne suka zo da su. Ni ina goyon baya 100% saboda shugabanninmu ne suka zo da su, saboda ana tunanin jami'an tsaron mu duk abin da aka ce su yi suna cewa sun yi ne ba su
To ka yadda gwamnatin tarayya ta gaza kenan ɓangaren samar da tsaro a Najeriya?
Shi na so shugaba, shi na so shi wanga aboki na yayi. Gwamnatin tarayya ta gaza akan maganar tsaro. Magana da gaskiya, wasu gwamnatin jihohi sun gaza akan maganar tsaro, magana na gaskiya. Kamar yadda yake faɗa, ni ba mamaki yanzu gobe in ce na koma APC ko kuma in ce maki na shiga. To kaga gaskiya nake so a yi, inda aka yi ka wani, inda aka yi daidai ka ce an yi daidai. Ina muku fatan alheri, Ubangiji Allah ta shi kula.
Na'am, to Abubakar Dan Hausa daga Kontagorar jihar Neja, muna godiya da wannan gudunmawa naka daidai wannan lokaci. Comrade, idan na dawo gare ka, ka ji kiraye-kiraye tun daga na farko har zuwa wannan lokaci. Ban san me zaka ce a game da kiraye-kirayen da masu kira suka yi ba.
Eh, ka san kowa da fahimtarsa, kamar yadda mu ma din fahimtar mu muka faɗa. A duka sun yi kiraye-kiraye kuma duk dai abin da kusan akan ɗaya ake. Kamar mai kira na farko, inda duka da zaka ji kowa yana faɗan cewa akwai inda ake a daidai, akwai inda ake ba a daidai ba. Kullum dai mu dai ba wai
Ga wani mai kira. Da wa muke tare?
Kuna tare da Sufiyanu Sama'ila ne daga Kaduna, ƙaramar hukumar Kubo.
Na'am, to Malam Safiyanu daga Kubo, muna tare da kai.
Kore a aiki.
Alhamdulillah, ya Kubau?
Allah wallahi.
To masha Allah, muna
tattauna da ɗauki hankali dama gurin shigon Amerika ɗin nan.
Na'am, me ra'ayinka?
Da ra'ayina ne a gani na da a ce gwamnatin Najeriya ta hanga ta hango, saboda yadda sauran ƙasashen duniya da Amerika ta shiga, kamar yadda shi kuma ya faɗa. To ƙasashen nan har gobe ga su nan ba sa zaune lafiya. To kaga tunda ba sa zaune lafiya, kaga ya kamata gwamnatin Najeriya ta ga ta yanzu fitar da Amerika ma kawai a Najeriya ba ƙaramin aiki ba.
To ba ganin gwamnatin tarayyar ta ba sanar cewa da izinin ta ta shigo, kila ba mamaki akwai wasu sharɗa da aka ginda kamun ta shigo.
To kila sa ka rawa wanda ya fi ƙarfin ka ne ko ya fi ka komai ko ya faɗa, kaga ba idan ya ga dama ƙyale ka ba. To amma dai duk da haka kuma Allah saka muku da dai da manyan manyan bakin wannan masu abun nan suke sharshi a kai suke faɗa, kuma ba za mu fasa ba dai, Allah dai suke mana gaba. Sannan kuma ni a gani tun da an yi a ba wasu ƙasashen ba su ji daɗi ba, ƙasashen nan masu tasowa. To me kai za ka ga to wannan abin da ya fi ƙarfin wani, kai ya kake ta yara karɓe shi? To amma tun da abu ne da mu ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin kuma rai, kuma dole mu faɗa tun da mu ƴan ƙasa ne muna da mu faɗa. Sai kuma mu yi addu'a Ubangiji to Allah sa mu kai ga wani irin abin da ya yawa ƙasashen baya. Kuma babban bako muna mai fatan alheri kamar da zai lafiya, Allah mai da shi gida lafiya.
Muna godiya da wannan.
Kuma Allah saka muku da alheri da kuke ba da dama har ɗan ƙasa ya bayyana ra'ayin shi ba tare da cin mutunci ko nawa ba.
Amin, muna godiya. A huta lafiya. Na'am, to kamar muna jinka.
Yawwa, alhamdulillah, kaga kusan dai duka zaga abin da akan abu yake tafiya. Rashin wannan tsaro ba wai jam'iyyar APC ko PDP ko wani jam'iyya ba ne. Aka zo kan maganar tsaro, abu ne na 'yan ƙasa gaba ɗaya, ba maganar wai jam'iyya ba ce ko waye. Tabbas ita jam'iyyar APC, musamman shi Bola Ahmed Tinubu, muna ganin yana ƙoƙari. Abin da ya sa muke ganin yana ƙoƙari, sakamakon musamman irin yadda ya ba da damar cewa jami'an 'yan sanda Su koma bakin aikinsu.
A jiya, ko in ce a satinan ko shekaran jiya kai, shugaban Bola Ahmed Tinubu ya kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma wasu jigajigai jagorori a wato gwamnatin jami'ar APC na afi a sulhu ko kuma a sasanci a haƙoƙurtar da waɗanda suke jam'iyyar nan na irin ko an ɓata musu ko an yi musu a ba daidai ba. Wasu 'yan adawa suna kallon cewar shi fa Bola Ahmed Tinubu na ne lokaci ana kallon fa kawai ya dage ne takarar shi kawai zagaye na biyu ita mai da hankali akan ya kautar da hankalin 'yan Najeriya ko kuma ya daina mai da hankali akan abin da ya shafi abubuwan da zai kawo na ci gaba wato ga 'yan Najeriya. Ya ka kalli wannan abu?
Ba duk ni ina mamakin masu ganin Tinubu ya mai da hankali kan wai ya mai da hankali kan takarar shi ta 2027. Wannan ba yana damuwa da harkokin al'ummar Najeriya ta ganin yadda kullum burin sai za
ana ganin har hakan ma ya kawo ni sa'insa tsakanin magoya bayan Ganduje da Barau. Wasu suna cewa kamar ana kallon Barau ya cika zaƙewa, yana so zai takarar gwamna.
Ai yanzu magana ake ta kai ka kawo cewa wai Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankali kan takarar shi, wannan ba daidai ba ne. Yanzu da an ka duba cikin garin Abuja, duk inda kai zaka ganin fastocin Bola Ahmed Tinubu, duk inda kai za ga fastocin da banonin shi. Amma tun da aka kira cewa wannan ba daidai ba ne, bai kamata ba, yanzu ba inda aka je Abuja na ga fastar Bola Ahmed Tinubu. Idan kuma kowa magana kan kake kawo magana Ganduje da Barau, magana ce takara. Ai shi kanshi da Gandujen ya ce duk wanda yake buƙatar takara, jam'iyyar su, jam'iyyar APC, ai jam'iyya ce mai wadda 'yan ƙasa kusan suka yarda da ita. Shi za a iya ganin mutane kowa yana so ya bi takara. Mu yanzu a Kano muna da 'yan takara kala kala. Shi da kansa shi jagoran Ganduje ya ce duk mai son fita takara ya fita takara. Saboda haka akwai shi dan takarar sanata, dan takarar gwamna, Sanata Barau Jibrin Maliya, Allah ya saka mashi alkhairi. Akwai irin sai A Zaura, akwai irin su Dr. Yusuf shi Gawunan, akwai wanda ake ganin ma irin su Abba Bacci da za su yi takara. Wannan abu ne mai kyau. In ga ana yawan fita takara a jam'iyya, alamun cewa jam'iyyar al'umma
sun ba ganin wannan kwamiti da shugaban kasa Bola Tinubu ya kafa na sasanci, kana kallon aka zo Kano kan ba za a fuskanci ƙalubale ba, duba da irin gidajen da suka rabu a jam'iyyar?
Ai ba wani abu ba ne, sasanci guda ɗaya ne, shine shin waye ke ɗaukan nauyin wannan jam'iyyar lokacin da ba ta da mulki? Ba zai yiwu kawai kana zaune baka san ma me ake akan jam'iyya ba, baka san wa yake ɗaukar nauyin jam'iyya ba, kawai yanzu dan Allah ya kawo lokacin takara ka ce wai zaka bi takara. Shi bawan Allah nan, Sanata Barau Jibrin Maliya, shi ne wanda ya ɗauki nauyin jam'iyyar tun da aka faɗi zaɓe har kawowa yanzu, da su waɗanda suke ganin su wasu ne a jam'iyyar suke bayan sun laɓe, wasu ma sun bar ƙasar sun je sun ɓoye. Yana ta wahala da jam'iyyar tun da aka faɗi zaɓe, yake wahala jam'iyyar. Ya ɗauki yaransu da 'yan siyasansu ya ba su mukamai SSA, LSA ɗin nan a Kano kawai ya raba kusan 1,500, wanda kuma duk yaransu na siyasa ya ba su domin ganin dai an riƙe jam'iyyar. Ya riƙe ofisoshin jam'iyya, ya riƙe party party na jam'iyya. Mutane duk in ban da Sanata Barau Jibrin Maliyan ya samu wannan kujerar ta mutum na biyar a ƙasa, deputy senate president, waye zai riƙe jam'iyyar? Waye yake da hali da kuɗin da a cikin su zai riƙe jam'iyyar?
Kana maganin riƙe jam'iyya, ba kallon lokacin zaɓe su talakawa abin da suke kallo suna kallon waye zai iya share musu kukansu.
To ai zai iya, domin ko mutum ne wanda ya fara siyasa tun daga ɗan majalisa, ya yi ɗan majalisar Tarauni, ya riƙe kwamitin appropriation, kwamitin kuɗi, ya zo ya sanata har sau biyu. Duk mutumin da yake da gogewa irin wannan mutumin da ya ɗan majalisar tarayya a Tarauni ya koma kuma ya sanata sau biyu, kuma duk sanatan da yake na farko ya riƙe kwamitin budget na appropriation da tertiary institution da Downing Street a san da ya sanata na farko ba, shi ba ma sa a fara siyasa. Da ya dawo kuma yin sanata na biyu shine deputy senate president. Ka sani mutum ne wanda yake
Ba mu da lokaci, cikin saƙon ɗaya ko biyu, ana tunkarin sabuwar shekara, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
Kira na ga 'yan Najeriya shine su kiyaye irin wannan rudin da ake ta cewa wai Bola Ahmed Tinubu na so ya mai da ƙasan nan jam'iyya ɗaya. Wannan ba gaskiya bane. Kana damar da zaka yi jam'iyya, akwai ADC, akwai PDP, kana damar da zaka iya duk jam'iyyar da ga dama a Najeriya, ba laifi bane, kuma ba a so a mai da jam'iyya ɗaya a Najeriya. Sai dai kuma ita APC ƙofa a buɗe take, duk wani wanda yake a jam'iyya in zai dawo APC ƙofa a buɗe take. Sannan kuma ina kira musamman mutanen Kano da ka taɓa mana, ku tsaya ku ga waye ya fi cancanta ya zaɓi zama ɗan takarar gwamnan jihar Kano a APC. Ku kula, ku ɗauki mutumin da yake da mashawarta na gari, mutumin da ya ɗauki nauyin jam'iyya, mutumin da kake ganin zai iya.
Comrade, muna godiya da ka zo lafiya, da Hajiya Amina wanda taimaka rakiya, da fatan za ku kuma gida lafiya. A to masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shiri na shirin wannan ranar Juma'a. A madadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri wato a wannan rana na Juma'a, wato tun daga Litinin zuwa wannan ranar Juma'a.
Sai kuma wato inda suka sada mu da ku duka a madadin su, sai kuma wakon da muka kasance da shi, ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, sannan kuma ɗan kasuwa, wato Comrade Honorable Ibrahim Ado Kutama, ɗan Kanan Dabo. Sai kuma ni Yusuf Shehu Koro da ni jagorin ke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Ma salam.